Lahu, sai na anshi addu'an Annabi Zakariya, sai na bashi ɗa da ake ce mai Yahaya. Sai sa jama'a, kan mu bari rayuwa ta duniya ya bar mu manta da hikiman da Allah ya tsara a cikin rayuwarmu. A'a, in kai imani da Allah game da tsarin da Allah ya ajiye, da ka samu rayuwar duniya cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa. Sai sa dole kaka yadda ka ce, "A ni ɗiya na mace nake so, ni ban son namiji." Akwai wani sarki da matansa mata zalla take haihuwa, sai yayi hushi ya bar shiga ɗakinta. Irin gida ne na sarauta, ga ɗakin amarya, ga na uwar gida, ga mai bin uwar gida, ga mai bin uwar gida, ga mai bi, ga sunan dai. Ita wagga amarya ya auro ta ne da murnan da ta haifar mai ɗa namiji. Da ta yi ciki, sarki na murna, sai ta haifi ɗiya mace. Sai ya ce, "To ban ƙara shiga ɗakinta." Saboda me yasa? Ta haifi ɗiya mace. Yasa in ya zo kurun, in ya ganta kurun shi mun shi kenan, shi shige wancan ɗaki. Amarya ranta a ɓace, ta damu, yaya mijina bai shigo min ɗaki? Me yasa? Wai domin na haifi ɗiya mace. Rannan sai ta lura da ya zo ya shiga ɗakin makwabciyanta wanda suke tare, sai ta ɗauki ɗiyan, sai tana ma ɗiyan waƙa: "Mali mali Abi Hamza la ya atina, me ke samun baban Hamza bai shigo mana? Gadibanan Allah na lidul banin, wai yana hushi da ni don ban haifi ɗiya na mace ba." Ta ce, "Menene aibi na? Kai ka zuba ruwan, ni na haifan maka da abinka, menene aibi na?" Yana cikin ɗaki da ya ji wannan karatu da yariyan ga ta yi, shi ya shiga zuciyansa, ya gane lalle ya yi kuskure, ya komo ya ci gaba da rayuwa da shi da matansa. A haifar maka da ɗiya mata alkhairi ne, amma ba mu sani ba. Haihuwan ɗiya mace ba alkhairin da ya kai yau gidanka a haifar maka ɗiya mace, ba alkhairin da ya fi haka. Ranan da manzon Allah ke zaune an kafi na Fatima, ita ce ɗiya na ƙarshe cikin mata. Annabi na zaune, an ka ce ma Annabi Hadija ta haihu. She ya ce, "Me an ka samu?" She an ka ce mace, mace an ka samu. Kuma Annabi ya ce, "Raihanatun ashummuha," ya ce wani firawas mai ƙanshi kenan nike saurara. Annabi ya nuna farin ciki cewa a'a, an haifar mai da ɗiya mace, yayi farin ciki, yayi murna. Amma yau da ni da kaka ba ɗiya mace, an haifar muna musiba cikin gida. To ka ji wani magana, ranan da matanka ta haifi ɗiya mace, kamar yadda umma ta haifi ɗiya mace haka, cikin gidan nan akwai mala'ikan da zai yi kira. Mai kira zai kira da mace ta riga ta faɗo duniya, ana haihuwarta mace, sai mala'ika ya kira ga Allah ya ce mata, "Da'ifa khuliqti min da'if, raunanniya, an haife ki da rauni, al'ailu alaik, wanda ya ɗauki nauyin kula da ke, da ciyar da ke, da shayar da ke, da yi miki sutura, da kula da harkanki, mu'anun ila yawmil qiyama, Allah ya ɗauki alkawali ya taimake mai shi nan duniya har ranar tashin alkiyama." In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ce wanda ke da ɗiya mata uku, Allah ya baka haihuwan mace uku, ka ciyar da su, ka karantar da su, ka ba su ilimi na zamani, suka ci abinci mai kyau, suka sa sutura mai kyau, suka kwana ɗaki mai kyau, har kai musu aure, ka kai su ɗakin mijinsu. Annabi ya ce da kai da shi cikin gidan aljanna haka da ku kasance. She wani bawan Allah ce, "Ma'aikin Allah, in biyu ne fa?" Annabi ce, "Ko da biyu ne." Sai an kai shuru. She wani ya ce, da ma an tambayi Annabi ɗiya mace ɗaya ne, Annabi da ya ce, "Eh, haka ne." Sai sa ka dubi darajar uwa, ai uwa ma mace ne ko ta haife ka ko? To ranan da uwarka ta bar duniya, da an binne ta, sai Allah ya ce maka, "Ya ibn Adam, matatin lati kunna nukrimuka li ajliha, wannan da ni Allah nike girmama ka saboda ita ta mutu. Fa'amal salihan nukrimuka li ajli, ka aikata aikin kirki ne Allah na girmama ka da aikin kirki da kake aikatawa." Sai sa haihuwar ɗiya mace alkhairi ne a cikin gida.